To wannan za su iya haɗuwan Allah ya ba su aljannar. Eh, ka san sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala baya kara.
La haula wala Ya subhanallah.
Baya kara. Eh, in kiyama ta tashi la zulmul yawma ne.
Ya subhanallah.
Shi yasa zaka ga duk inda zai magana, in yi magana sai ce wata ba'adhum zuriyatuhum bi imani. Sai zuri'ar ta bi abin da iyayen suke kai. Addu'ar da hamalatul arshi suke yi, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. So sai me? Rabbana adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zuriyatihim. Sai an samu wannan. Har addu'a sai sun tantance sai man salaha. In an haɗu shi kenan sai a sake haɗuwa. Amma ɗaya wani guri, ɗaya wani guri, ina Allah baya kara. Shi yasa ga Annabi alaihi salamu ya tara ahalinsa sallallahu ya ce, ya Abbas amma Rasulillah, ce la uguni anka min Allah shay'a, ka ba Allah, ba zan maka maganin komai gurin Allah ba. Ya Safiyatu ammata Rasulillah, la uguni anki min Allah shay'a. Ya ce ya faɗi mata binta Rasulillah, la uguni anki min Allah shay'a. Sai ka bi. Saboda me? Saboda lam yalid wa lam yulad. Wannan ba ka da dangantaka sai bin sa kadai subhanahu wataala. Eh, in aka bi shikenan. Ba in wasa ne suka tafi, wa'annan suka yi, sai shiga khalafa min abadi khalfun adaa'us salat wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Eh, shi yasa mutane da kowa ƙoƙari yake zuri'arsa ta zama ta gari, ba ci da abinci kawai ake a shagwaba su ba, ana ta ba su tarbiyya wadda za su tsira. Duk wani abu da zai zama ya yi amfani a lahira shi ake fara ɗora yaya. Har yau har gobe ba na manta, kafin na shiga allo a makarantar allo a gida, malam ya haddatar da ni Suratul Mulk. A lokacin da ban iya rubutu ba, zan iya karanta komai bai ce saboda wannan in ka mutu ba wanda zai maka amfani a wannan gurin, kowaye naka a rora ka akan abin ne in ka je zai maka amfani. Haka ake yi. Yanzu mutane ya alazina amanu ko an fasakun alaikum naran, ina ruwan mutane da wannan? Ba ruwan mutane da wannan. Ko abin da ya ga dama yake yi. Sai da kudu da ya zo tafsirin surar ayar ya ce ma ashal hazihi al-aya hina nazalat, ina mamakin sauƙin aiki da ayar lokacin da ta sauka. Ya ce in ka auri mace, ita matar kai kana son ka tserar da ita, ka tserar da kanka, ka tserar da ita daga shiga wuta. Ita ma tana son ka tserar da ita daga shiga wuta. Iyayenta da suka baka suna son ka tsere da ita daga shiga wuta. Naka iyayen suna son ka tsere da iyalinka daga shiga wuta. Abokanka suna son haka. Sannan society, mujtama yana son haka. Shari'o'in da suke kotu suna son haka. Siyasa take tafi da ƙasar tana son haka. Yace yau kuwa duk wadda ka ce kana so ka tsere da ita ga wuta, ita ce farkon wadda ba za ta baka haɗin kai ba ko ba ta yadda ba. Iyayen da suka baka ita su ce maka ba su yadda ba, yan uwanta ba su yadda ba, naka iyayen da yan uwanka da abokanka da al'umma kaf ba wanda zai baka goyon baya. Yau shine halin da muka shiga ciki. Shi ko Ubangiji ba zai fasa wannan ba. In ka ga ba a shiga wannan wuta ba, sai an samu wiƙayar da ya tsara. Shine Allah ya taimake mu.
Shekara nawa da faɗan wannan tun lokacin sai faɗa?
Na lokacin da ya faɗa 1960, 1966 ya rasu shi.
Shekara nawa?
Ka gani ya kai wani 60.
Shekara 60 ke.
A lokacin yake cewa yana mamakin ayar a yanzu, tun a wancan balle yanzu.
Shi ne na tsaye. Shi ne ke son faɗa.
Eh, tun a wancan haka ya rubuta. Wadda aka lahira ba arha ce, sai an tashi tsaye, iyaye sai sun ɗora 'ya'ya. Shi sa annabi suke kula da sahu na biyu.
Ma'ana wannan hasken da ya zo da shi, kar ka bari ya mutu a hannunka. Yi ƙoƙari ɗanka ya hau kai, shi ma ga ya masa ya ƙoƙarin ɗora ɗansa a kai, to sai hasken ya tafi ila mulki ya mutu. Amma in aka ƙi mutum ya datse a kansa, shi shikenan bayansa ta ɓaci, ta ɓaci. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya farkar da mu, Allah ya faɗakar da mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.